الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها ربنا أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعمالنا من الرياء وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. باقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da jaddada saduwa a wannan lokaci mai albarka cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Maulana Sheikhul Islam Sa'adatul Anam Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda yake nan birnin Maiduguri a babban zawiyarsa. A nan muke wannan karatu mai albarka, karatu na koyon tajwidin Alkur'ani mai girma da kuma yadda ake koyon karatun Alkur'ani, karatu mai kyau kamar yadda Ubangiji Subhanahu Wataala ya saukar da shi kuma ya ba da umarni a karanta shi da shi. Yau wannan majalisi namu shine majalisi na 26, wanda a ciki muke karatu a cikin manzuma ta Al-Imam Al-Hafiz Ibn al-Jazari, wanda muka soma karatu a cikin makharijul huruf. A zaman da muka yi na ƙarshe mun yi bayani akan abin da ake nufi da makharijul huruf da kuma yadda saninsu yana da muhimmanci ga wanda yake neman ya san tajwidin Alkur'ani mai girma. Sai muka yi bayani akan nawa ne suna kasuwa kasusuwansu, makharij amma da makharij khassa. Mun soma bayani a kansu yayin da muka karanta aljawf da alhalq. A yau insha Allah za mu karanta bayani akan makharijul lisan, bi ma'ana guraben fita da ake samu a cikin harshe. Harshe yana da makharij guda nawa? Malamai suka ce yana da makharij guda 10, kuma yana ɗauke da harufa 18. Makharij guda 10, harufa guda 18. To za mu soma bayani a kansu dalla-dalla kowane ɗaya. Makharijul lisan, wannan shine batun karatunmu na yau. Makharijul lisan, guraben fita na harshe, su guda 10, harufansu guda 18. Na farko daga cikinsu, wato al-makhrajul awwal daga cikin makhariju na lisan, shine ake samunsa a can ƙarshen harshe, can ƙarshen harshe, aqsal lisan, sannan kuma ya yi tudu sama, can ƙarshensa ya yi tudun sama. A nan ake samu wato qaf. Ki ce ako, ako, za ki tarar da shi yana can ƙarshen harshe ya yi tudun sama. Ana ganewa ako. Kaga wannan makhraji ne ɗaya kuma harafinsa ɗaya.
A daidai yake a wurinsa, amma ƙasa da shi, ƙasa da shi ana samun wani makhraji, shine alkaf. Ak, ak, ako. Shi makharajinsa yana sama, ya yi tudu. Ak shi makharajinsa ƙasa da na kaf. Ana ganewa da kyau? To kowannensu kuma makharajinsa daban. Kaga anan mun samu makharaj na a makharij guda biyu suna ɗauke da harufa guda biyu. Kun gane da kyau? Sai mu zo tsakiyan harshe, wasat, tsakiyan harshe. A daidai tsakiyansa ana samun makhraji ɗaya, harufansa guda uku. Makhraji guda nawa? Ɗaya, harufa guda uku. Su ne menene? Jim da shin da ya. Ki aj, ash, ai. Inda ki faɗa?
Ash, aj, ai.
Na'am.
Aj, ai, ash.
Na'am.
Ash, ai, aj.
Na'am.
Ash, ai, aj.
Jamilun jiddan. Za ki tarar da suke ce aj, sai ki saurara. Idan kika faɗa sai ki saurara, za ki ga daidai yana sakiya. Aj, ash, ai. An gane da kyau? Waɗannan harufa guda uku, jim da shin da ya, dukkaninsu suna gurbi ɗaya. Suna menene? Suna makhraji guda ɗaya. Kaga yanzu mun samu makhraji ɗaya, harufansa nawa? Can mun samu makhraji guda biyu, harufansu nawa? Jamilun jiddan. Ku dinga haɗa wannan lissafin, zai taimaka muku sosai. Sai mu je gefen harshe, gefensa, ko ta gefen dama ko ta gefen hagu. An gane da kyau? Tare da ya yi kusan ya taɓa wato ainihin turame a can ƙarshe zuwa sama. A nan ana samun harafi guda ɗaya wanda shine addad. Ce ad, ad, ad. Ana samun sa ina ne? Min hafatin lisan. Aka ce hafatul lisan shine gefe gefen harshe, yayi sama wajen turame na baya. Ana gane da kyau? Anan ana samun dad. To dad yana daga cikin harufa na hija'iyya da fitansu yana da wahala. Malamai suke cewa ba ma harafi da ya kai dad wuyan fita. Saboda haka ma za ka ji Larabci ma ana ce da ita lughatu dad, li'anna dad yani min aqwa al-huruf. To dad yana fita daga haffatul lisan, kamar da na ambata. Yana iya fita a gefen hagu, wanda wannan shine mafi sauƙi, kuma mafi yawan mutane ta nan suke iya fitansa. Sannan yana iya fita a gefen dama, wanda wannan yana da wahala, mutane da yawa ba sa iya fitar da shi ta wannan gefen. Sannan ana iya haɗa su a dukka, ana iya haɗa shi a dukkan guda biyu, da hagu da dama, duka lokaci guda a fitar da shi, ad, ad. To wannan ya fi wuya, kuma ba kowa ba yana iyansa. An gane da kyau? To wannan shine makhraji na menene? Na dad. Yana fita daga gefen harshe, ya yi sama wajen turamin. Ana iya fitar da shi a gefe na hagu, ana iya fitar da shi a gefe na dama, ana iya fitar da shi a dukan guda biyu, wanda wannan ya fi tsanani, ya fi wahala. Yanzu makhraji na dad mun tarar da shi makhraji ne guda ɗaya, Kuma harafinsa shi ma guda ɗaya, wanda shine dot. Kun gane da kyau? To, sai makharaji na gaba. Yanzu makharij nawa muka samu?
Shida.
Makharij shida? Kuna da tabbacin? Ba ku da tabbacin.
Shida ne. Shida.
Qaf da kaf makharij guda biyu. Jim.
Da I.
Jim da jim da shin da ya makharaji da wannan uku.
Yanzu dot.
Yanzu dot makharaji guda huɗu muka samu.
Shida ne.
Makharaji guda huɗu, wuraren makharaji guda, harufan ne. Harufan ne guda shida. A wajen qaf makharaji ɗaya harafinsa ɗaya. A wajen kaf makharaji ɗaya harafinsa ɗaya. A wajen jim da shin da ya makharaji ɗaya harufa guda uku. A wajen makharaji na dad, hafatul lisan, shine makharaji ɗaya harafinsa ɗaya. Kun gane da kyau? Yanzu makharij nawa muka samu? Harufansu guda nawa?
Guda shida.
Ku fahimci wannan da kyau fa, yana da amfani sosai. Mu je gaba. Jamilun jiddan. Yanzu akwai taraful lisan. Taraful lisan a ce sililin harshe ta nan, wannan shine tarafa. Daga kin bar tsakiya, kin motsa gaba a nan zuwa ƙarshen sa, wannan duk gabaki ɗaya na ɗaukar menene ma'anan taraf. Gane da kyau? Ko in cire muku gani ko haka kun fahimta? Eh, to taraf ɗin daga kika bar tsakiyan ya zo gaba har zuwa ƙarshen sa, sililin harshe nan, wannan duk gabaki ɗaya yana ɗaukan ma'ana taraful lisan. A nan ana samun makharij da dama, kuma ana samun harufa da dama. To daga yanzu za mu soma bayani a kansu. Wannan shine wanda yake rikitar da mutane da yawa, makharij da ake samo su a wajen taraful lisan. Za mu fara taɓan su. Jamilu jiddan. Makhraji na farko a wajen tarafin lisan, daga kin motsa kaɗan daga inda dad yake, kin shiga a taraf, a nan za ki tarar da makhraji na lam ya yi sama har yana so ya taɓa wato ƙarshen haƙwara na sama ɗin nan, a nan ya so ya taɓa su. A nan ana samun menene? Lam. Ce al, al, al. An gane da kyau? To, a daidai kusa da lam, kusa da lam, amma zuwa gaba kaɗan wajen tsaraf, ana samun menene? Nun. Kusanci tsakanin lam da nun kamar kusanci tsakanin qaf da kaf. Lam ya ɗanyi sama, nun ya ɗanyi ƙasa. Al, an. An gane da kyau? To a nan an samu makharaji biyu, harufa ma biyu, saboda lam ma shi ma makharajinsa daban, menene? Nun ma makharajinsa daban. Sai mu je makharaji na ra. Shi ma ra ya yi kusan ya haɗu da makharaji na nun, amma ya ɗan shiga ciki. Wata ƙofofi ne guda uku a haɗe kusa-kusa da juna. Idan mutum bai kula ba zai ce ƙofa ɗaya ne, harufa ɗaya, amma ba haka ba. Za ki tara wani lokaci ko da ɗakunan makin ga wannan ƙofa, daga wannan sai kiga wannan ƙofa ya haɗu da shi, amma daban-daban suke. To wannan shine misalin yadda ake samu lam da nun da ra. Ra shi ma yana fita daga ɗarafin lisan. Ɗaraf na menene? Na lisan ɗin, a samansa kaɗan ana samun ra, shi r, r, r. Kuna gane da kyau? R.
Kaga a nan muka samu a wajen taraf ɗin na ciki, taraf ɗin amma min dakhil, taraf ne na ciki, an samu makharij guda uku, harufa guda nawa? Guda uku a ciki. Shi ne al, an, ar. Sai ki haɗa su akan na baya can. Dad shi ma yana da makharajinsa, jim da shin da ya suna da makharajinsu guda biyar, qaf makharajinsa daban, kaf makharajinsa daban. Yanzu mun samu makharij guda bakwai, harufa guda nawa? Qaf harafi, kaf harafi, jim da shin da ya harafi, dad harafi, lam, nun, ra harafi. Harufa guda tara, makharij guda bakwai. An gane da kyau jama'a? To kada abun ya yi muku kama ya yi muku wannan, za mu tsaya a nan. Makharij na lisan ɗin ba su ƙare ba, makharij na harshen ba su ƙare ba. Su guda 10, a cikin 10 mun samu guda bakwai daga cikinsu. Insha Allahu ta'ala, darasinmu na gaba kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, mu ƙarasa su. A yanzu za mu koma ƙira'a tatbiqiyya. Ƙira'a tatbiqiyya inda za ku karanta, ni kuma zan saurari karatunku, wanda ƙanwarmu ɗaliba Aisha Abubakar Ibrahim ita za ta yi mana karatu. Bismillah, Aisha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
ما شاء الله، بارك الله فيك، أحسنتي، جزاك الله خيرا. Sai kuma Fatima Musa Ahmad. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ما شاء الله، بارك الله فيك، أحسنت، جزاك الله خيرا. Sai Fatima Hussein Al-Makki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس.
ما شاء الله، صدق الله العظيم. بارك الله فيك وبارك الله فيكن جميعا. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, karatu ta yi kyau sosai da sosai. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da ita. Allah ta'ala ya ba mu albarkanta. Allah ya sa littafinsa ya cece mu a gobe kiyama. Allah ta'ala ya ba mu lada duniya da lahira. Allah sa ayyukanmu su zama khalisa li wajhil karim. A daidai wannan lokaci muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala gafaransa da agajinsa da rahmarsa. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wanzar da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, a garinmu Maiduguri, a duk inda musulmi suke a faɗin duniya. Tsautsayi da bala'i da fitintunu, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yaye. Maulana Sheikhul Islam Sa'adatul Anam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka masa daraja da matsayi. Allah ta'ala ya suturce shi da lafiya, ya ƙara masa lafiya. Allah ta'ala ya ba shi nisan lokaci, nisan ajali. Allah ya amfanar da mu da iliminsa. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل.